Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da rushe-rushen gine-ginen gidajen da aka yi a filin makarantar sakandaren 'yan mata da ke Duka Wuya da ke kan titin FCE Kano. Menene ra'ayinku, masu sauraro, a dangane da yanayin yadda mutane suke kirari da kuma zance akan cewa ai Bola Ahmed Tinubu tuni ya sa wa Abba sasari wajen ganin cewa ya daina rushe gidajen da aka yi ba bisa kan ka'ida ba a wannan jiha ta Kano, wanda yake cewa ya kamata Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗan dakata? Kowa da kowa dai ya san irin talaliyar da aka yi da kuma yaɗa wannan zance da aka yi ta yi, har mutane suke ganin cewa to menene hurumin Bola Ahmed Tinubu da zai zo ya ce zai yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa an daina rushe-rushe ko kuma an daina wasu abubuwa a jihar Kano, duba da cewa shi an zaɓe shi ne a matsayin shugaban ƙasa, ba wai a matsayin gwamnan jihar Kano ba? Wasu mutanen suke cewa idan dai har hakan ba shi da alfanu, to kawai ya dawo shine gwamnan jihar Kano din, ko kuma a daina zaɓen gwamnoni da suke na jihohi, in dai har shugaban ƙasa zai yi wa gwamna katsalandan akan harkokinsa na yau da kullum. Wanda kowa ya tsaya matsayinsa, shi ya tsaya a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, haka zalika Abba Kabir Yusuf ya tsaya a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Yanzu dai haka Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da ƙaddamar da rushe-rushen da yake yi tun a baya, wanda kuma yanzu haka ya ƙara ɗorawa, wanda mutane suke zato da kuma kirarin cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya ji kashedin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mai, don haka ya bar abin da yake, sai dai kuma hakan ba hakan ba ne. Ku biyo mu da subscribers a da ƙararrawar sanarwa don jin menene gaskiyar lamari akan wannan zancen. Hakika mutane da dama suna ganin cewa Abba Kabir Yusuf zai ba abin da yake yi, zai shiga taitayinsa a dangane da gine-ginen da yake rushewa a jihar Kano. Duk da dai mutane sun san cewa duk abin da Abba Kabir Yusuf din yake yi yana yin sa ne a bisa ka'ida, duba da yanayin yadda tsohuwar gwamnati ta zo ta cika ranta ba babbaka a wannan jiha ta Kano, wanda har ya kai ya kawo ga ya jawo da yanzu haka Abba Kabir Yusuf da ya ci mulkin yake rushe-rushe, wanda kuma dama Abba Kabir Yusuf wannan kudirinsa ne na cewa idan dai har ya samu ya ci mulki, hakikanin gaskiya to babu shakka zai rushe duk waɗansu gidaje da ba a kan ka'ida ba. Haka zalika zai ƙwace filaye waɗanda aka yi almundahana da cuta da babakere a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa da talakawa ne, kuma dama kayan talaka na talaka ne, haka zalika kayan gwamnatin Kano na gwamnatin Kano ne. Kuma duk inda aka ce da kai abu ya faru da yawa, to hakikanin gaskiya za ka ga akwai wani guda ɗaya ko kuma waɗansu da yawa waɗanda suke babu ƙarƙashin gaskiya a ciki, kamar yadda aka sisiyar da wajaje da yawa da filaye kuma aka yi gine-gine da yawa a wannan mulki na shekara 8 na tsohon gwamnatin APC, wato ta Ganduje, a jihar Kano. Ya kai ya kawo mutane suka fara zargi da zato cewa a cikin wayannan wayanda aka sayarwa dole ne a samu wake ɗaya wanda zai ɓata gari, wataƙil ma a samu wake wanda ya fi ɗayan, duba da yanayin yadda 'yan adam suka gurɓace yanzu da son cin haram, musamman yanayin yadda idan an kira ka an ce za a yi ma sauƙi akan abu, za a ga ka taho kana tsima, tunda dai ka san cewa ba karenka ba ne ya kama wannan zomo, don haka za ka matso kusa domin ka ga ka ci banza. Duk da dai ka san cewa haƙin talakawa ne a matsayinka na mai kishin yan uwanka talakawa, tunda dai kai ma kafin ka zama sai da ka sha wahala. Mun san da cewa asalin kuɗi talauci, don haka babu wani wanda zai ce an haife shi da abin da yake da shi a yanzu haka. Ko dai ka gada, wanda ka gada wajensa ɗin ya sha wuya ya tara, ko kuma dai dole dai akwai somu-somun wahala a cikin dukiya. Don haka babu yadda za a ce kai kuma don ka zama wani maɗaukaki ka ce kana neman tauye na ƙasa da kai. Wannan irin bayanin Abba Kabir Yusuf ne a dangane da yanayin yadda ya ga mutane da dama suna neman kawo mai tawaya a dangane da yadda yake gudanar da mulkinsa a jihar Kano, haɗe da rusau ɗin da yake a jihar Kano, musamman yadda aka ce har da shugaban ƙasa a cikin wannan al'amari, wanda Abba Kabir Yusuf ɗin shi da kansa ya fito ya karyata wannan lamari na cewa ai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce da shi ya daina rushe-rushe a jihar Kano, wanda ya wayar da mutane kai masu zargi da kuma tunani irin wannan tunani na cewa ai Bola Ahmed Tinubu ya tsawatar da Abba Kabir Yusuf a dangane da jiharsa ta Kano. Jiharsa ta Kano jiharsa ce. Bola Ahmed Tinubu Najeriya sa Najeriya sa ce. Waɗanda suka zaɓe sun zaɓe shi don Najeriya, ba don jihar Kano ba. Ku ci gaba da yi mana comment da like, masu sauraron mu na yau da kullum.